Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade a inda muke tattaunawa da shi game da abin da ya shafi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Annabi Ibrahim sha gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya da mahaifin shi, ya yi gwagwarmaya da al'ummar shi, har inda ya kai Annabi Ibrahim ya yi alkawarin zai sassara gumakan da ya tadda iyayen shi suna bauta mawa. Annabi Ibrahim ya sassara gumakan, kuma mutanen Annabi Ibrahim sun dawo sun ga an musu barna. To ya al'amarin ya kasance?
To bismillahir rahmanir rahim.
Malam Umar, gare ka. Na'am.
Yanda al'amari ya kasance shine kamar yadda muke haskako haske daga tarihin waɗannan bayan Allah.
Na'am.
Wato ya kamata mu ɗauki darasi ne daga yanayin yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya bi, kamar yadda malaman da'awa suke cewa marahil na da'awa ko marahil na inkarul munkar.
Na'am. Na'am. Na'am.
A lokacin da kai ɗan adam mai wanda kake kan daidai kake so wani ya canza abin da yake kai na kuskure don aikata daidai irin naka, to ya kamata ka bi waɗansu matakai da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kuma ina faɗansa ne farko tukuna, ina faɗansa ga ɗaiɗaikun mutane na duniya gaba ɗaya, dukanmu kenan.
Na'am.
Abu na biyu, ina faɗan wannan ga musamman waɗanda aka ware su na musamman don su ne masu ƙoƙarin amru bil ma'rufi da kuma annahyu anil munkar, wanda suke umarni da kyakkyawan aiki da kuma gujewa mummunan aiki.
Wannan anil munkar.
Su ne wanda a ƙasar mu, tunda alhamdulillah an zo da ɗabbaka shari'a, muke ce musu 'yan hisba.
Na'am. Na'am.
'Yan hisba wanda su wannan shine aikin su kusan kowane lokaci. Su aikin da suke shine kula da masu barna da ƙoƙarin hana barna.
Na'am.
Abu na uku shine shugabanni. Don hatta shi shugaba ko kuma annabi, kaga kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo, bai bi abin kawai kai tsaye zuwa ga manufar ba, sai da bi matakai.
Na'am. Gaskiya ne.
Don haka waɗannan matakai wanda ake ce musu marahilu a taghyiril munkar, yana da kyau gaskiya kowane mutum ya bi su, musamman masu yin ƙoƙari, wanda suke da ƙoƙari da kuma jin haushin abin da ake aikatawa na zunubi.
Na'am. Na'am. Ake.
Dama zunubai suna da tasiri a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dukkanin wani wanda ya ga wani mummunan abu, to ya canza wannan abun biyadihi, ya canza shi da hannunsa, matakin farko.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fa in lam yastati', idan ba zai iya ba, to fa bi lisanihi, mataki na biyu.
Na'am.
Fa in lam yastati', idan ba zai iya ba, bai samu dama haka ba, to fa bi qalbihi, mataki na uku.
Na'am.
Sai malaman da'awa suka ce biyadihi na shugabanni ne da masu mulki a hannunsu ko hukuma,
Na'am. Gyara ɓarna.
da hannu da ƙarfi ko ɗaukan hukunci a hannu, wannan yana hannun hukuma ko shugaba.
Na'am. Na'am.
Sawa'un sarki ne shi, sawa'un ɗan sandan sarki ne shi, ko gwamna ne shi, ko sojan gwamna, ko ɗan sandan gwamna, ko kuma dai wani ɓangare ne na tsaro wanda hukuma ta amince da shi, ta yadda da shi, wanda an same su a daulolin baya, irin su 'yan amrul ma'ruf wa nahy munkar, ko kuma a yanzu misali wani gari su ware yanda aka ba wa 'yan hisba dama, ko kuma a wasu wuraren ma na san kamar irin su Bauchi akwai waɗansu danga security, wannan suna yawo suna iya ɗaukan hukunci a hannunsu da sauransu.
Na'am. Na'am. Ɗan hizba. Na'am.
Amma irin ɗan agaji na wanda ba hukuma ba, sawa'un ɗan agajin ƙungiyoyi ne daga cikin ƙungiyoyin addini da ake da shi, to bai da ƙarfin da waɗancan suke da shi na ɗaukan hukunci a hannu.
Zai wato kaga ka raba masu gyaran ɓarna gida biyu.
Na'am.
Akwai masu gyaran ɓarna a hukumance, akwai wanda suke gyaran ɓarna a wato suka ba sadaukar da lokacinsu, kamar 'yan agaji kenan da 'yan hisba.
Sadaukar da kai ko lokaci. Na'am.
Kaga 'yan hisba wato ƙarƙashin gwamnati suke, idan suka yi abu kamar gwamnati ce ta yi, amma ɗan agaji taɗawu'i yake yi.
Ƙarƙashin gwamnati. Tatawwu'i shine al-muhtasibul muwalla, muhtasib wanda ɗan hisba ne amma kuma an bashi dama, an bashi ƙarfi, sawa an bashi bindiga ko an bashi izini ne je ya ga ko ya barar da giya ko ya daki ma masu shan giyan misali, ko mazinata da sauransu.
Na'am. Yayi. Na'am.
Ko kuma al-muhtasibul mutatawwi' shine mai irin wanda ka faɗa, ɗan agaji, mai wa'azi ko ɗan agaji.
Kamar mai wa'azi ko ɗan agaji ko makamantan wannan.
To wannan shine fa bilisanihi, nasa ne wannan, tunda an ce fa illam yastati, saboda hukuncinsa shine hukuncin in alaika illa al-balagh.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka zo ka samu mutane suna aikata wannan abun, matsayinka bai kai ka yi ka ɗau hukunci ba, to kar ka yi shiru. In ka yi shiru kuma laifi ne.
Gaskiya ne.
Ka faɗi abin da Allah maɗaukin sarki yake ya faɗa akan wannan aiki da suke aikatawa na laifi.
To kaga shi Annabi Ibrahim a matsayin shi na hukuma da yana da dama ya canza barna da hannun shi kenan.
Na'am. Da hannunsa.
Na'am.
Annabin Allah ne, Ubangiji ta'ala ne ya yi tawallin, ya ɗauki nauyin bashi wannan umarni da kuma nauyin kare shi.
Allahu akbar.
Don haka baya jin tsoron kowa, baya jin tsoron komai, kuma zai iya aikata komai inda ya san daidai ne.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Don haka wannan shine darasin da ya kamata mu ɗauka daga cikin wannan haske.
Na'am.
Abu na uku shine fa bi qalbihi. Wannan kuma shine adhaful iman, kamar yadda adhaful iman, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin nan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka kenan ashe matakai muke da su kamar guda biyar na hana yin laifi.
Na'am. Na'am.
Mataki na farko shine at-ta'rifu bil munkar.
Na'am.
Ka sanar da mutane abin da suke kai, kamar yadda ya zo yake ce musu ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun.
Na'am.
Menene wannan abubuwan da kuke kai ɗin nan kam?
Sai da ya ƙoƙari ya gamsar da su.
Yawwa, sai da ya ƙoƙari ya tambaye su, ya sanar da su kuskuren abun, amma da wani usulubi irin nasa.
Na'am.
Abu na farko kenan. Abu na biyu shine ka yi wa'azi akan wannan aikin da ake kai, da ake abin nan, da ake aikatawa.
Na'am.
Kai wa'azi akan abin da ake aikatawa, kamar shine faɗin Allah madaukakin sarki, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Wal mau'izatul hasana.
Wanda shi ma wannan malamai sun ce mataki mataki ne.
Na'am.
Al hikma, al mau'izati al hasana, al mujadala billati hiya ahsan, ya danganta ga wanda zai karɓan. Farko tukunna ka fara yin hikima, sannan ka tsallaka zuwa ga al mau'izati al hasana, sannan kuma ga wajadilhum billati hiya ahsan.
Ya. Na'am.
Dan haka kaga wannan shine abu na biyu. Ka yi wa mutane wa'azin abin da suke kai ɗin nan fa cewa su ji tsoron Allah su bari. Idan ba su bari ba ne, abu na uku shine at-ta'nif.
Na'am.
At-ta'nif shine ka ce tir da abin da kuke kai.
Na'am.
Kaga ai a nan ce musu yayi uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Tir da abin da kuke aikatawa na bautawa wani kuma bayan Allah madaukakin sarki, shin ba ku da hankali ne?
Na'am. Na'am.
Sa'an nan wannan shine mataki na uku. Mataki na huɗu shine alman'u bil qahr.
Na'am.
Shine ka hana wannan abun ko ka hana aikata wannan abun, kai ƙoƙarin ka hana shi da hannunka ga wanda yake da dama kenan.
Na'am.
Ma'ana ko da ɗan hisba ne shi, ko da polis ne shi, ko da soja ne shi, to Ubangiji ta'ala bai ba shi damar yana zuwa gidan da yake tsammanin akwai laifi kawai ya buɗe wuta a gidan ya kashe kowa ba.
Sai an bi matakai.
Sai an bi matakai. Wannan kuma ko da wani irin laifi mai aikatawa yake aikatawa, sai dai idan a halin yaƙi ne, wanda wannan kuma hukuncinsa daban ne, ba nan ne mahallinsa ba.
Na'am.
Nan dai muna mahallin gyara mummunan laifi ne ko gyara barna da ake kai.
Barna ne. Na'am.
Sawa'un an bashi izini ne, sawa'un ba a bashi izini ba ne, dole ya bi waɗannan matakan.
Tun daga Annabi Ibrahim ma matakan da ya biyo kenan.
Matakan da ya bi kenan.
Na'am.
Sa'an nan abu na ƙarshe shine ɗaukar hukunci ko na kisa, ko idan abun ba kashewa za a yi ba, misali idan haddi za a tsayar a yin abin nan haddi.
Haddi za a tsayar? In kuma tsoratarwa ne.
Mataki na huɗu da na ambata a baya kamar shine misali idan giya ne a ce ya ce kawai ya je ya fasa randar. Sun ce ba za su bari ba da kansu, to sai kai ka ɗauki nauyi tunda kana da damar kai haka.
Na'am.
Sun ce an ce nan gidan mata ne, an ce musu su tashi su daina wannan fasikanci da suke. To yanzu abin da zai yi shine ba kashe su zai ba, a ya zo ya rufe gidan.
Yawwa.
Kaga ba a kai matakin ƙarshe ba ko?
Ƙwaran gaske.
To mataki na ƙarshe shine ɗaukar mataki wanda wannan baya yiwuwa ko a cikin wani hali ne, sai ga liman, Imam, ko sarki, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko kuma dai wanda ake ce masa hukuma, wanda su ne suke da haƙƙin ɗaukan doka a hannunsu.
Na'am. Hukuma dai a taƙaice. To Allah gata malam, wanda yake nuna mana kuskuren da wasu 'yan uwa musamman masu kishin addini suke yi 'yan boko.
Na'am.
Idan na ce 'yan uwa masu kishin addini 'yan boko, za a ga a mafi yawancin makarantun sakandare da jami'o'i akwai ƙungiyar MSS.
Mm. Mm.
Na san da haka kawai ana MSS sai a zo a yi mitin.
Mm.
A gurin mitin sai a ce to akwai gidan giya kaza, gobe a je a tarar musu.
Mm. Mm. Mm.
Kawai ana zuwa kawai 'yan giya suna shan giya, ba san hawa ba san sauka ba, sai daga ji didididim dididim ana faffashe giya.
Za a iya a kashe wani ma watakila.
Ko daga nan sai ga an kashe wani, an ji ma wani ciwo. Kaga wani ya nuna kuskure ne a kenan haka.
Wannan ne yasa wasu suke tsammanin daman addinin musulunci addini ne na zafi.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda mutane wani lokacin irin wannan hamasar yakan ɗauki mutane don su je su Su je su yi irin wannan aikin.
Su ɗauki hukunci a hannunsu.
Duk da cewa abin da suke so ko manufarsu mai kyau ce.
Kyakkyawa ce.
To amma kuma ba dole ne in mutum yana da manufa mai kyau ya zama hanyar da ya bi don tabbatar da wannan manufan ya zama abu ne mai kyau ba.
Ya zama.
A musulunci alghayatu la tubarrirul wasila.
Allah ka tsare mu. Gaskiya ne.
Dan haka abin da manufarka kake so ka isa zuwa gare shi, to dole hanyar bin tabbatar da manufan ma ta zama daidai.
Allahu akbar.
Shi yasa ba za a ce aikin da suke kai kai tsaye daidai ba ne, manufarsu daidai ne, amma hanyar da suka bi sun yi kuskure.
Amma dai hanyar da suka biyo suka Allah ka tsare mu.
Abin da suka bi ya kamata su bi shine su bi hanyar da annabawan Allah madaukakin sarki ko hanyar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya bi.
To malam, Annabi Ibrahim ya ɗauki matakin sassara gumaka.
Na'am.
To wani martani mutanen Annabi Ibrahim suka mayar mishi?
To martanin yana da alaƙa ne da, ko in ce dukkanin wani laifi da mutum zai ƙoƙarin mai da zai ƙoƙarin hana shi, kamar yadda Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ya faɗa a cikin Ilamul Muwaqqi'in, ya kasa darajar inkarin munkari ko mummunan abu zuwa ga abubuwa guda darajoji ne guda huɗu.
Na'am. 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 Na'am.
Shine abu na farko shine an yazula wa yakhlufahu didduhu.
Na'am.
Na farko shine a gusar da abun a kuma mai abun nan a mai da saɓaninsa.
Ana wani laifi ka sa a bar shi, sai kuma ya zama an bar wannan laifin kuma an ci gaba da wani laifi irin shi ko kwatankwacin shi.
Na'am. Eh. A'a, an bar laifin, an dawo yin aiki mai kyau 100%.
Ok, ya zama an daina laifi an zo da kyakkyawa.
An zo da kishiyar laifin, ma'ana an zo da kyakkyawan aiki 100%.
To na fahimta. Na'am.
To a wannan halin, to in kasancewa kai mai umarni, ina magana ne wannan da 'yan hisba, in kasancewa kai mai umarni ko mai hani kai, idan kai aikin wannan da za ka yi yanzu na hani ga wannan barnar, kishiyarsa ne 100% zai samu, to a wannan lokacin za ka yi wannan hani.
Na'am. Na'am. Ɓarnar. Kaga kaman wani abu da na gani kenan a garin Jos, arewacin Najeriya.
Na'am.
Akwai wata unguwa da ake ce mata unguwar Rogo. Akwai wata kwana da ake ce mata kwanar burkutu.
Na'am.
Giya ake sha da ainihin burkutu a gurin. Allah maɗaukin sarki ya sa irin cikin rikicin nan da ake a Jos, aka fasa gidan aka rusa shi, yanzu sai aka mai da gurin kwanar madara.
To.
Da burkutu yanzu ta koma madara.
Ya koma kwanar madara.
To ya zama an gusar da barna, sai ya zama abin da zai biyo baya alkhairi ne kishiyar wannan.
Sosai. Kwarai da gaske. Ko kuma misali wasu daga cikin wurare na da'awa ko centers, Islamic centers a Turai ko a wasu wurare, hatta a irin su Najeriya, wasu masallatan da cocina ne.
Na'am. Ko kuma silma.
Yawwa, ko sinima a ce yanzu ta dawo makaranta.
Ƙwaran gaske.
Ko na san wasu wurare a garin Bauchi da da aka rusa wuraren, wurare ne na zinace-zinace, yanzu suka zama kasuwa, wasu wata kuma gidan giya aka mai da shi makarantar firamare. To kaga wannan misali ne ƙarara na irin wannan darajar.
Ƙwaran gaske.
Abu na biyu shine abun ya gushe amma kuma a samu abun nan ya gushe amma kuma a samu ɗan ragowa, ma'ana bai gushe ba gaba ɗayansa, a rage ɓarnar.
A rage ɓarnar. Ka zo ka tadda ɓarna sai ka hana ta, a rage ta.
Daraja ta biyu kenan, a rage ɓarna. Sai abu daraja ta uku shine an yakhlufahu ma huwa mithluhu. Ya kawar da barna amma kuma wata barnar ta zo daidai da ita.
Subhanallah. To ba mage ba miyau kenan.
Eh, ba cinya ba kafar baya.
Kafa baya.
Sai kuma abu na huɗu, da mataki na huɗu shine an yakhlufahu ma huwa sharrun minhu.
Subhanallah.
Ka kawar da barna, mutum ya kawar da barna kuma mafi sharrin barnan wanda ya fi wancan barnan sharri kuma ya zo ya dawo ya mai bayan wannan.
Ya me bayan wannan. To.
Wannan yana da alaka da fiqihun shari'ar musulunci. Kuma wannan yake da alaka da cewa addinin musulunci ya zo ne da kare masalih, da zuwa da masalih da kuma me dar'un al-mafasid da kuma jalbu al-masalih.
Darul mafasid. Na'am.
Duk wani abin da ka sani cewa zai kawo mutane wannan maslaha, ko da a ce zai rage musu wata mafsada ne, to ya kamata ka yi ƙoƙarin kawo shi in dai ka san zai gushe wata mafsada. Amma idan mutum ya san akasi ne, lokacin da ya aikata wani abu ko ya yi hani ga wani abu, wata matsalar za ta zo babba wacce tafi wani abin da ya yi hanin, to a wannan lokacin bai kamata a ce ya yi wannan abun ba.
Na'am. To malam, idan na fahimci bayaninka, wani yana nuna cewa duk lokacin da mutum ya ga ana yin wata barna, to ya kalli wannan barnan da idon basira.
Na'am.
Bai wuce ɗayan biyu.
Na'am.
Ko dai ya zama ka gusar da barna ka zo da alkhairi 100%, ka ga wannan haka ake son shi.
100%. Haka ake so.
Ko kuma ya zama ka zo ka tadda ana barna, ba za ka iya gusar da barnar ba gaba ɗaya, amma za ka iya rage ta.
Na'am. Wannan ma shari'a ta ba da dama.
Wannan ma shari'a ta yarda da shi.
Kaga wannan kashi na farko shari'a tana maraba da shi.
Tana maraba da shi.
Ko kuma ya zama mutum ya zo ya tadda barna, ya gusar da barnar, sai kuma wata barnar ta maye bayanta.
Na'am. Ta maye bayanta. Wannan malamai suka ce mahallu ijtihadin.
Kaga ba yi yawa in sai ka ga wato
Zai iya kwatanta tsakanin abubuwan guda biyu, sai ya ga wanne ne ya fi.
na'am. Na'am.
Na'am.
Mataki na ƙarshe shine kuma mutum ya zo ya tadda ana yin barna, ya gusar da barnar, sai ya barkato wata barnar da tafi wannan muni.
Wata ɓarnar. To wannan shine rashin fiƙihun rayuwa wanda da yawa daga cikin mutane ko masu hamasan ƙoƙarin hana mummunan abu ko ƙoƙarin kawo canji suke faɗawa.
Kawo canji.
Maimakon ana zaune lafiya ya je ya ɓarnato wata ɓarnar, sai ya zo kuma ya yi sanadiyan aikata wani abin da mutane gaba ɗayansu za su kasa samun zaman lafiya.
Kaga kamar kwatankwacin misali da muke ba da cewa wasu ga kawai ana shan giya sai su je su ce bar mu je mu rusa gidan giyan nan. Kaga rusa gidan giya da koren yan giya abu ne mai kyau. To amma baka tunanin cewa idan ka yi wannan kila ka jawo ma al'ummar musulmi wata fitina.
Zai iya yiwuwa ma hukuma ta ba su kuɗin da ya fi na gidan giyan.
Bayan wannan kuma a zo a yi harbe-harbe, a harba mutane, a hana mutane sallah, a sa dokar ta ɓaci.
Na'am. A kashe wanda bai ci ba bai sha ba.
Da haka duk lokacin da mutum zai ɗauki wato mataki, ya tsaya ya yi karatun ta natsu, wani abu zai biyo bayan wannan.
Na'am. Bayan wannan. Kar kuma fa yayi tunanin fa wai gobe ko jibi. A'a, ko da shekara 50 ko 100 ne, wani abu ne zai biyo baya, dan duk aikin da ka aikata fa yana hayayyafa ne.
Allahu akbar. To malam, mu koma cikin kissa Annabi Ibrahim alaihi salatu wa taslim.
Na'am.
Ni ina so in ji matakin da mutanen shi suka ɗauka ne.
Matakin da ya ɗauka farko dai tukun. Ai ya ɗauki mataki.
Ai ya ɗauki mataki tun da ya rusa gumaka.
Yau wato da ya ɗauki matakin, shin matakin da mutanensa suka ɗauka a kansa, ko in ce matakin da ya fara ɗaukan, ya ɗauki mataki ne wanda shari'a ta yarda da shi 100% babu mafsada a cikinsa, shi yasa muka kawo wannan matakan.
Na'am. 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 Na'am.
Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a matsayinsa na annabi, a matsayinsa kuma na wanda yake shugaban masu kawo canji, wanda baya tsoro, kuma yana da Allah, ya riƙe Ubangiji ta'ala, sai ya ɗauki matakin da ya canza gaba ɗaya abin nan tsarin, ƙoƙarin canza tsarin da suke kai gaba ɗaya na me, na shirka da barna zuwa ga tauhidi.
Na'am. Ƙwarar gaske. Jarumi ne. Allahu akbar. Na ɓarna.
Kawai shi kai tsaye sai ya je sare magumakan, ya sassare su.
Allahu akbar.
Da suka zo abin da suka fara ce masa, suka fara cewa shine man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun.
Fas'alu. Allahu akbar.
Ku tambaye shi mana in yana magana. Faraja'u ila anfusihim. Kaga a hankalce ya kamata a ce sun wannan hujja ce babba a gare su, amma sai suka ce anyan kuwa bai da gaskiya ko bawan Allah nan. Kai sai suka yi kora kunya da hauka kuma suka dawo kansa. Kai kuma ai ka san cewa ba sa magana.
To.
Laqad alimta ma haula'i yantiqun.
Subhanallah.
Shine ya kafa musu hujja ta gaba ɗaya. Afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Matakin da suka ɗauka a kansa shine harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin.
Subhanallah.
Wannan shine matakin da suka ɗauka a kansa.
Me kenan?
Suka ce ku kona shi, ku taimaki abun bautanku, abubuwan bautanku, in dai da gaske ku kuna son waɗannan abubuwan bautan, in dai da gaske ne kuma abin da kuke kai gaskiya ne, kamar yadda shi ma abin da yake ƙoƙarin faɗa akan gumakanku ya yi ƙoƙarin tabbatar da hanyarsa ta hanyar ɓaɓɓalla gumakanku, to kuma ku ɗauki mataki a kansa.
Subhanallah. Na'am. Alamar kuna ƙaunar shine a kashe shi.
Ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Qalu ibnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim.
Subhanallah.
Fa aradu bihi wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalina. Nan kuma faja'alnahumul akhsarin, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Na'am.
Shikenan sai suka tara wuta. Amma fa kafin tara wutan nan, abin da suka yi shine sanarwa suka yi da jama'an gari da dukkanin mutane cewa duk ana sanarwa cewa za a haɗa wutan ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma aka tattaro wuta ce, aka tattaro jama'a, aka tattaro abin nan itace gaba ɗaya don haɗa wannan wuta. Aka haɗa wannan wuta dan har aka kai da wutar da wanda ya matso kusa da ita ma ƙonewa yake.
Duk gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda ya matso kusa da ita ma ƙonewa yake.
To ya za a yi kenan a ƙona shi Annabi Ibrahim tunda ba za a iya zuwa kusa da ita ba?
Sai suka ƙirƙiro majajjawa, wanda shine ake ce masa manjaniq.
To. Na'am.
Ban san ko akwai wata hausar ba da ake kiransa.
Haka dai mu muke ce mata mu zage-zage.
To na'am. To wannan ne suka ƙirƙiro dan auna inda wutar take su jefa Annabi Ibrahim.
Alaihi salatu wassalamu ciki.
Wato sai dai a ɗaura Annabi Ibrahim ɗin a igiya.
Na'am.
Wato misali ka ce a kaɗa igiyar, a jefa shi daga nesa.
A jefa shi daga nesa.
Ba za a iya zuwa kusa da wutar ba a jefa shi.
Kwarai.
Saboda tsananin tanajin da aka yi wutar.
Kwarai da gaske.
Subhanallah.
To wannan shine matakin da suka ɗauka don kafurcewa da kuma tsananin gaba da musulunci da tauhidin Allah.
Na'am.
Sai suka ce harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ubangiji ta'ala dan ya tabbatar da cewa dukkan wani mai da'awa in dai yayi tsakani da Allah, in dai yayi wannan abun da yaƙini, wanda yana daga cikin sharuɗan la ilaha illallah, yaƙini da cewa Ubangiji ta'ala shine abun bautan da ba a la yughlabu wa la yuhzamu junduhu, wa huwa al-azizu al-qahiru al-ghallabu, lam yaghlibhu shay'un, inji Imam Ibn al-Qayyim.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Hadhihi sifatani.
Na'am.
Wa huwa al-azizu fala yuramu janabuhu, anna yuramu janabu dhis sultani.
Allahu akbar.
Shine Ubangiji ta'ala maɗaukaki mabuwayi wanda ba a cin nasara akan waninsa, baya cin nasara akan tafarkinsa.
Subhanallah.
Anna yuramu janabu dhis sultani.
Wane mutum?
Wane mutum ya ce zai bi ko zai ja da Ubangiji ta'ala akan hanyarsa? Ba zai yi ba.
Wane mutum? Ba zai yi ba.
Don haka sai suka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suka jefa shi a cikin wannan wuta. Sai Ubangiji ta'ala wanda al'amarinsa shine idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Fayakun. Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala idan yana son abu ya faru sai ya ce wa abun da kalma, kamar yadda malamai suka faɗa.
Na'am.
Ubangiji ta'ala yana yin umarni ne ko hani da kalma, sai ya ce wa abun kun, sai ya ce kawai ya na rukuni bardan, ya ke wannan wutar, duk da cewa sun yi don cutar da ke, don cutar da Annabi Ibrahim, ki zama sanyi.
Wa salamu. Na'am.
Wa salaman ala Ibrahim, kuma ki zama masa salama da zaman lafiya.
Allahu akbar. Malam, Annabi Ibrahim ya sha wahala.
Na'am.
Yanzu gashi da ƙarshe dai har an ɗauki mataki a kashe Annabi Ibrahim, a jefa shi a wuta.
An jefa shi a wuta.
Kuma an jefa shi.
Na'am.
A ƙissar jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta akwai darussa masu yawa.
Kwarai.
Kuma lokaci ba zai ba mu dama ba.
To ikon Allah.
Na ƙosa in ji yadda gwagwarmayar ne ya kasance ni da masu sauraro, to amma Allah bai so ba.
Na'am.
Za mu ci bashin wannan karatu.
Na'am.
Idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi, za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Na'am.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya gare ka Malam Umar Abdullahi Sadi.
Na'am.
Da fatan masu kallon mu kuna biye da mu a cikin wannan shiri namu na kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Hakika gwagwarmaya ta kai gwagwarmaya, wa'azi ya kai wa'azi, har an kai an ɗauki Annabi Ibrahim an jefa shi a cikin wuta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mu.
Amin.
Za mu tattara ina mu ina mu mu tsaya a nan mai ban kwana da ku, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna da sauran numfashi a shirinmu na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da fatan a kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne.